Labari da ɗumi-ɗuminsa, wani tsohon bidiyo na tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai, ya janyo zazzafar muhawara a kafafen sada zumunta, a inda maganganun da ya yi a cikin faifan bidiyon suka tada ƙura matuƙa a cikin Najeriya. A rahotonmu na biyu kuma za ku ji cewa gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, tare da wasu manyan gwamnoni guda biyu masu faɗa a ji, sun yi wani babban yunƙuri da zai sauya rayuwar talakawa a kan rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Haƙiƙa duk wanda yake cikin waɗannan jihohi guda uku zai yi mamaki da farin cikin jin matakan da gwamnonin suke shirin ɗauka. Mun kawo muku cikakken rahoto a kan hakan. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, wani tsohon bidiyo na tsohon gwamnan jihar Kaduna da ke yawo a kafafen sada zumunta ya janyo zazzafar muhawara a tsakanin 'yan Najeriya. A cikin wannan faifan bidiyo dai, an ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai, na cewa ba zai amshi muƙamin minista ba. A cikin wani tsohon bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta, an gan shi yana cewa ba adalci ba ne ya sake zama minista. El-Rufai dai ya yi wannan iƙirarin ne a lokacin da ake shirye-shiryen zaɓen shekarar 2023. A cikin bidiyon wanda wani mai suna Muhammad Auwal Mu'azu ya ɗora a shafinsa na Instagram, an ga tsohon gwamna El-Rufa'in na iƙirarin cewa ba adalci ba ne ya sake zama minista. Malam Nasir El-Rufa'i a cikin bidiyon ya bayyana cewa tun yana ɗan shekara 43 ya riƙe muƙamin minista, don haka bai kamata a ce bayan shekaru 20 ya dawo ya ce zai ƙara riƙe muƙamin ba. Ya ce akwai ƙanne da 'ya'ya da ya kamata a ce an buɗe hanya don su samu shiga a dama da su, ba wai mutum ɗaya ya ta riƙewa ba. Ya ƙara da cewa ya riga da ya horar da mutane da dama da yake da tabbacin cewa za su iya riƙe kowane irin muƙami kuma za su yi abin da ake so. Masu amfani da kafar Instagram da suka ci karo da wannan bidiyo na Malam Nasir El-Rufai sun bayyana ra'ayoyinsu mabambanta. Hakan ya samo asali ne ganin sunan El-Rufai da aka yi a cikin mutane 28 da Tinubu ya aika Majalisar Dattawa domin tantance su dangane da muƙaman ministoci da zai ba su. Ga wasu daga cikin ra'ayoyin masu amfani da kafar sada zumunta kan bidiyon na El-Rufai. Zita 001 ya ce, shi fa ɗan siyasa komai zai iya cewa, ba za su iya rayuwa ba tare da gwamnati ba. Sai kuma Aisha na Goda, ita kuma cewa ta yi, ya ce baya so daga farko, so don ya karɓa daga baya ai ba wani abu ba ne. Zita 001 ya ce, shi fa ɗan siyasa komai zai iya cewa, ba za su iya rayuwa ba tare da gwamnati ba. Shi kuwa Young Ustaz cewa yi, haka nan gaba kaɗan za a yi ta dawo da biliyoyinmu lokacin mu ne manyan ƙasar. Ita kuwa Hajara IS cewa ta yi, mun tattauna kan wannan bidiyon da 'yan uwana lokacin da aka bayyana sunayen ministocin. Shi fa zaƙin mulki daban yake. Ba zan ga laifin kowa ba don an yi irin waɗannan maganganu, ba abin mamaki ba ne. Don an bashi ya karɓa, ai ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Mu dai fatanmu Allah ya sa ya zame mana alkhairi da abin alfahari. Baya ga haka, malam jajirtacce ne. Ita kuwa Miss Sumi cewa ta yi, ba komai, ya amshi abinsa. Yaran ba za su iya abin da zai yi ba, muna buƙatar mutane irinsa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba. Inda za ku ji cewa gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, da wasu manyan gwamnoni guda biyu sun yi wani abu mai matuƙar burgewa da faranta ran talakawa a jihohinsu, abin da 'yan siyasa da yawa suka kasa yi. Haƙiƙa jinjina ta zama dole a gare su. Yanzu za mu bayyana muku abin da waɗannan gwamnoni suka yi. Yayin da tsadar rayuwa ke ƙara ƙamari, gwamnatin jihohin Arewa maso gabas sun ɗauki matakan daƙile raɗaɗi. An rawaito yadda gwamnatocin Yobe, Borno da Adamawa ke ƙoƙarin rage wa jama'a kuɗaɗen sufuri a jihohinsu. Haka zalika, gwamnatin Adamawa za ta fara ba da ƙarin ₦10,000 ga 'yan fansho da ma'aikatan gwamnati a kowane wata. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa gwamnatocin da ke gudanar da kamfanonin sufurin nasu na kansu sun tabbatar da cewa farashin kuɗin mota zai ci gaba da zama ƙasa da na 'yan kasuwa. Gwamna Babagana Zulum ya amince da sakin motocin bas guda 50 domin shawo kan lamarin tsadar sufuri a jihar, jaridar The Nation ta kawo rahoton. A cewar Malam Isa Gusau, mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, motocin bas ɗin da za a ƙara su ne cikin jerin motocin sufuri mallakar Borno Express Corporation.
Gusau ya ce an kuma samar da motocin ɗaukar kaya 30 domin baiwa manoma, musamman waɗanda ke zaune a cikin Maiduguri, damar tafiya kyauta zuwa wajen birnin jihar inda gonakinsu suke. Wani ɗalibin jami'ar Maiduguri, Mustapha Abdullahi, da ma'aikacin gwamnati Ali Modu wanda ke morar amfani da motocin sun yaba da yunƙurin. A cewar Abdullahi, "Ina hawa motocin bas ɗin Borno Express a kullum, ina biyan ₦50 daga Post Office zuwa Jami'ar Maiduguri, saɓanin ₦150 da motocin haya da masu tuƙa keke napep ke karɓa." A Adamawa, gwamnatin jihar ta kafa wani kwamiti na musamman kan daƙile raɗaɗin cire tallafi tare da naɗa Dr. Amos Edgar, shugaban ma'aikata na Gwamna Ahmadu Fintiri, a matsayin shugaban kwamitin. Edgar ya bayyana shirin gwamnatin Adamawa na siyan motocin bas na ma'aikata da kuma zirga-zirga tsakanin ƙananan hukumomi a kan farashi mai sauƙi. Ya ce sauran matakan da gwamnati ta ɗauka sun haɗa da amincewa da ba da tallafin ₦10,000 ga duk ma'aikata da 'yan fansho duk wata. Jaridar The Paradise ta tattaro rahoton. Mr. Labaran Salisu, daraktan sufuri na ma'aikatar sufuri ta Adamawa, ya ce za a tura wasu daga cikin motoci 250 da aka yi hayarsu zuwa ma'aikatar don ayyukan jihohi. A Yobe kuwa, babban sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar, Dr. Muhammad Goje, ya ce ana shirin samar da hanyar sufuri kyauta ga ɗalibai da ma'aikatan gwamnati. A cewar Goje, nan kusa gwamnatin jihar za ta samar da motocin bas don sufuri kyauta ga ma'aikatan gwamnati da ɗalibai. Sai dai a tattaunawar wakilin Legit Najeriya Hausa da wani mazaunin jihar Yobe, Modu Hassan Abba, ya ce duk wani tallafi ana yin sa ne kan ma'aikatan gwamnati ba tare da duba masu aikin zaman kansu ba. A cewarsa, "Muna biyan haraji, muna aiki don ci gaban ƙasa, amma ba ta mu ake ba. Sai a fara da ma'aikatan gwamnati, mu kan tsadar rayuwa ba ta kanmu ne?" Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.